Yawancin kwana ya ƙara dukiyarka albarka. Allah Ubangiji isa mu cimma burinmu da mu da kai. Yau mai girma Aminu Ado zama shine a cikin gidan sarautar Kano, da yadda Allah zai zama. Don mun siyasa aka yi mana rashin wanke wannan hukuncin. Kaga kenan duk abin da za a yi mana, idan ya zama Tinubu ya ci zaɓe, to in ko bai ci zaɓe ba, to kaga sabuwar dabara ce wannan irin ta siyasa da aka nuna mana. Shi yasa aka ce wai an bar wannan hukunci shekara ɗaya, shekara ɗaya kwana ce. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kai mu. Kuma ana muzuru ana shaho, duk zakaran da Allah ya nufa da cara, wallahi sai ya yi. Da ƙarfin ikon Allah Aminu Ado zai zama sarki, sannan sarkin dawaki babba. Ina ɗaya daga cikin mai naɗa sarakuna kuma hakimin Nasarawa mai albarka, wanda Allah ya sa rayuwarsa albarka. Ko Kwankwaso ina jin tsoronsa saboda ya san jarumi ne. Ka san shi Kwankwaso kura ne, ga tsoro ga ban tsoro. In ya tashi maka wannan hargagin sai ka ga kamar da gaske, amma idan ka duba ka gani sai ka ga matsoraci ne. To don haka yanzu mutanen arewa ba za mu karɓi tallan Obi ba, domin Obi in ka ga haɗarin da ike tare da Obi na ƙabilanci ina da yawa. Obi ne fa ice jiharsa ba za a shiga ba sai ɗan arewa ina da identity card sannan ya shiga. Obi ɗin nan tun da ake maganar wannan yaron Kanu baka taɓa ji ya yi challenge ɗin Kanu ba. Sannan duk inyamuri jinin inyamuri, ka tabbata cewa maganar watan Biafra, ƙasar Biafra ita ce a zuciyarsa. To mutumin da i wannan bai dama da Najeriya ba, sai ka ɗau mulki ka ba shi, wawan ina ne kai? Ka ɗauki wuka shi ke na sirri biyu iyanyanka. Ƙabilar Obi ne fa har yanzu suke satan mana yara. Akwai ɗaruruwan yaranmu da suka sace, suka mai da su inyamurai, suka canza musu addini, suka canza musu harshe, bayan tsarin mulki ya hana wannan. Yau Kwankwaso ya ɗago yana cewa Obi mutumin kirki ne. To Kwankwaso, kai kanka kimarka da mutuncinka ta zube, domin babu wani mahalukin musulmi da zai yi Obi. Don haka mu ba za mu ba, kuma ko ka kawo tallansa, ka kawo tallan aikin banza.
Sun yi zube ban ƙwarya akan teburi, manufofin Obi masu kyau, kuma za su yi tsarin karɓa-karɓa shekara 4 sai ya bawa shi ma.
Zancen banza ne, ba a yi tsarin karɓa-karɓa ɗin ba daga ƙarshe a lokacin Obasanjo, kuma da su Kwankwason aka zauna aka yi tsarin karɓa-karɓa cewa Obasanjo shekara 4 zai yi kawai.
A shi ma ya faɗa.
sannan ya Komo Ina zuwa tukuna, sannan ya komo arewa, ai ba a kansa ba ne aka fara. Obasanjo ya yi, amma da Obasanjo ya miƙe kafa sai da ya fi ƙarfin kowa, sai da yi shekara 8 ɗin nan. Inyamuri da son mulki da son ya raba ƙasar nan, ka zo ka ɗauka munafunci ne, ƙarya yake yi. Maganar cewa zai yi shekara 4 ba ɗan arewa, zancen banza ne. Mu ɗan arewa ba za mu mance da inyamurai ba. Inyamurai ne suka yi mana ta'addancin da ba a taɓa mana ba. Inyamuri ne ya zama ɗan ta'adda a ƙasar nan da ya fara yin juyin mulki a ƙasar nan. Yi wasu Sardauna juyin mulki, su Tafawa Balewa suka kashe su da sauransu. Mu washe za mu mance da ƙabilar inyamurai? Amma ga su yanzu idan ka je ka ga ƙabilar inyamurai, ka je ka ga wajen Fanisau ɗin nan, duk gidajensu ne. Nan ɗin nan gashi wajen airport nan, wajen police station nan na airport, duk gidajensu ne. Mun sun samu tsaro da komai, amma ka gaya min wani shahararren mai kuɗi da yake ƙasar inyamurai bahaushe ko ɗan arewa ko da kirista ne, babu, ƙarya ne. Waɗannan mutanen mu da muke musu kan kara, ba na ce muna musu kan itace, su kuma suna bin mu da bunu za su ƙona mu na siyasa.
To yanzu ko gumu ta yi gumu jagora, misali kowa ya san inda ake nufa don ci gaban ƙasar da haɗin kan ƙasa. Ba ka ganin kamar hakan haɗin kan zai ƙara kawowa don ci gaban ƙasar?
Ai mu tun da suka yi mana ta'addancin farko, suka kashe mana shugabanni, kawai kallon su muke yi.
A wannan labari an ce ba duk an manta da shi jagora, a kalli yanzu ƙasar me ina ake so a je.
Yanzu kai ba za ka bar ɗanka tarihi akan cewa ka yi shugabanni na garin inyamurai sun kashe su ba? Ai ka yi asara, wallahi tallahi ka yi asara. Ka ce ka mance da su mutuwar Sardauna ba za ka gaya ɗanka ba, su Tafawa Balewa ba za ka gaya ɗanka ba. Ai ka yi asara ba ƙarama ba. Har gobe muna jin ciwon wannan zaluncin da suke mana da wannan ta'addancin da suke mana. Kuma inyamuri ina jin haushin cewa bai taɓa mulkin Najeriya ba, da haka in ya yi mulkin Najeriya sai ya fitar da ƙasar kansa. Mu kuma hankakin takara ne mu. Da kai Kwankwaso za ka kawo mana tallan Obi ka zo ka wanke shi, ai ba wanke shi kai ba, ko da ruwan Zamzam ka sa Billahi lazi ba zai wanku a wajen mu ba, za mu yi shi ba, kuma ba za mu yi wannan wacece jama'iyyar ADC, NDC, ba za mu yi ta ba. Za mu yi ta akan Kano. Mun san wanda zai mulke mu mutumin Kano ne.
Abu za ka yi zaɓinsa in ya fito da shi kenan.
Idan ya fito da Nasiru Gawuna, ai mun kada Abba, mun gama. Kuma da yadda Allah sun gama yawo a siyasa, za mu fito da ƙuri'a, za mu faɗa talakawa su fito su zaɓi mutumin da ya hana, kar su zaɓi mutumin da ya hana mu ruwan sha, kar su zaɓi mutumin da ya hana 'ya'yanmu ilimi, kar su zaɓi mutumin da ya hana mu magani a asibiti, kar su zaɓi mutumin da yake yaudara, yake cewa ya ba da kuɗi 50,000 50 a sha nono, suka ce ba a ba mu ba. Duk wannan sai mun kau da wannan, mun kawo gwamnatin gaskiya da adalci wacce za ta hana daba a Kano. Amma daban nan ai babu annoba irin wannan daban. Yanzu abin da ya dame mu a Kano kenan. Yanzu faɗan da aka yi, har yanzu kana gani ga motar ɗan sanda nan a IBB da sauransu, motoci ne.
An ce ƙura ta lafa, komai ya koma
Ko ƙura ta lafa, a wannan sallah za su kawo wa inda muke ji, za su kawo wa abatuwa hari a lokacin da ake fafutukar watan sayan nama da sauransu. To shi yasa 'yan sandan suna nan. Kuma ina ba da shawara ga shi Baffa,